KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da saduwa a cikin wannan shiri na musamman a wanda ke shiri ne na Waiwaye Adon Tahiya dangane da cikan shekaran ɗaya na mai girma gwamna akan karagar mulki, wato gwamna Dr. ko kuma ce Comrade Dr. Nasir Idris a Ƙauran Gwandu. Muna fatan za ku biyo mu kamar da daidai lokacin muke cikin fadaman Dukku domin tattaunawa da manoma akan wannan maudu'in na cikan mai girma gwamna shekara ɗaya akan karagar mulki, tare da ni Suleiman Bakoboi. A yanzu muna cikin wata fadama da kira fadaman Dukku a nan garin Birnin Kebbi, tana tsakanin Birnin Kebbi da Makera, inda muka tarar da manoma cikin fadama suna ta ƙoƙari domin su ba su ba tasu gudunmuwa na ciyar da jihar nan da ma ƙasa da abinci baki ɗaya. Yanzu ga mu tare da wani mami, Malam Yasu.
Muhammad Bello Umar.
Malam Muhammad, yanzu dai alhamdulillah gashi mai girma wannan jihar Kebbi yana gab da cika shekara ɗaya cire kan karagar mulki. Mun ga irin salon mulkinsa na sauya fasalin jiha da kuma inganta rayuwar al'umma. A naku ɓangare ku manoma, me za ku ce?
Muna gode Allah. Sannan muna taya murna cika shekara ɗaya guda bisa karagar mulki. Sai dai matsalolin da aka gare mu gehen manoma ba da irin taimakon da an kai mana na takin zamani, musamman wanda aka ba mu kyauta. To bisa ga haka muka san mai girma gwamna waye mu ta gehen yanzu abin da muke ciki, matsalar musamman fetur. Mun san shi na iya yi kuma ya saba yi. Muna son ya taimaka mana shi kuma ya dubi gehen nan a taimaka mana da gaugawa, don yanzu haka muna shinkafi waɗanda sun ka bushe an yi tabbatar su. To akwai waɗanda annan su kuma bisa ga hanya ya samu ka son a taimaka mana ta wannan gehen mu samu abin da mun ka farfaɗa mun ka ci gaba da karkare aikinmu.
Kamar wace hanya na koyi hanyar bushewa?
Akwai waɗanda a bisa ga hanyar na saura kaɗan, sannan akwai waɗanda a bisa ga hanyar bushewa. Kowane gehe akwai waɗanda suke halin yanzu kaga yanzu ita waga tana buƙata a gaggauta. Shi wanga makwacci na amma ya kwana 4 wurin bidan mai bai samu ba. Kaga in an ka dubi shinkafa tai akwai matsala. Don haka ire-iren su muka son a taimaka a duba irin hanyar da an don an saba taimaka mana da mai, a tai a kai mana mai wani wuri a ce wanga na manoma na, an saba yi mana haka nan kuma mu samu amfani shi mana amfani haka nan ƙwarai da gaske. Akwai gidan mu da an ka taɓa zuba mana mai an ka ce mu tai mu zanka karɓa bisa ga rahusa.
Manoma na ansa tallafi.
An ka ce manoma na ansa tallafi, amma ƙarshen waccan gwamnati ta ba farkon gwamnati ba.
To Allah shi kyauta. To tare da haka, Malam Bello, mene fatan ka ga gwamnatin jihar da kuma shi gwamna da kuma gwamnatin baki ɗaya?
To abin da fata na zaman lahiya, sannan da samun ci gaba irin wanda muka ga gashi ana yi a halin yanzu. To muna son irin wannan ci gaba a same shi insha Allah.
To Allah shi kyauta kuma Allah shi ƙara bada nasara. Yanzu kuma ga mu tare da wani shi ma dai Malam ya
Ana Shehu Abubakar.
Gashi mun same ka a cikin fadama ƙoƙari ganin cewa kuma kun ba ta ku gudunmuwa na ganin cewa an samu ingantaccen wadataccen abinci a cikin jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Ka ji kamar yadda takwaran aikinka ko kuma ce abokin aikinka na noma ya yi bayani cewa alhaƙiƙa su ba sun ga irin rawar da mai girma gwamna ya taka ta fuskan tallafawa manoma. Kai ko me za ka ce?
A mai girma gwamna Ƙaura, mu mun san Ƙaura don mun tashi tare da Ƙaura. Mun san niyoyin shi waɗanda an alheri, kuma da suna Allah ya kama mana an ka samu nasara ya hau karagar mulki. Wanga ci gaba da muka gani, mun san insha Allah so mun taɓi na. Muna sa ran abin da zai biyo baya zai haka. Muna sa rai tunda mai saurare na kuma wanda ya san darajar mutane na. Ya tashi cikin talakawa, ya san su, sun san shi, ya san matsalolin shi. Ai shi ma manomin shinkafa na. Shi na da gona tana can baya gare mu haka.
Ai ni kana na san manomi ne.
To don haka kaga duk abin da ya shafi manomi matsala ce ta. Gaskiya dukkan abin da kaga ya shafi manomi matsala ce ta. Mun san wa lalura bai san da ita ba.
Ta matsalan fetur nan da manoma ke fuskanta.
na Manoma wanda manoma ke fuskanta.
Muna fuskantar matsalar fetur fiye da mutum ka tsammani, saboda yanayi na ƙasa, ba ƙasa kaɗai ta ba, ko ina na. So abinda muka roƙo gare shi, irin halayen da muka rabo shi gare shi da mun ka san shi da su, cikin su na zamu dawa. Mu ƙara roƙo alhorma gare shi ta gwamnati ta taimaka ma manoma da fetur. Alal misali, ana iya samun gidajen mai waɗanda aka keɓewa na manoman shinkafa. Waccan gwamnati da ta gabata ta ɗan so mai haka nan wasu lokuta, inda duk an ka shiga tsananin man fetur, sai a ce a samu mai a keɓe wasu wurare. Mutanen Ambursa da abin da ya gabas ga inda suka shan mai, mutanen Birnin Kebbi da kewaye ga inda suka shan mai, mutanen Kadda da sauransu ga inda suka shan mai, har wasu local government, local government duk waɗanda adda wagga matsalar. Muna fatan mai girma gwamna ya shigo cikin lalurar ga, shi taimaka mana gare ta, ko Allah na sa aka yi waje. Yanzu kaga irin shinkafa da muke cikinta. Yanzu wuraren da a haka wasu ma sun saki wuraren su gaba ɗaya. In mun ka tace akwai wurin da zan gwada ma gaba ɗaya tashi da aiki. Saboda rashin fetur. Saboda da zarar ta yi kwana 4, in ta mai da sati wa yanzu, ba ruwa ka bata ba, komi ka bata, shikenan.
Ta zama
Shikenan ta tashi da aiki. Ka gane ma'ana? Muna roƙon mai girma gwamna da shi diba muna. Mun san bai jiya na ba. To amma muna sa ran yau ku iso mana saƙon mu gare shi.
Haka.
Shi diba muna ya san matakin da zai ɗauka game da tallafa ma manoman shinkafa.
To alhaƙiƙa malam, ban tare numfashinka ba. Sanin kowa ne mai girma gwamna mutum ne mai talakawa a zuciyan shi da kuma ne tallafa musu ta kowane gehe. Domin inda kuna saurara kwanan baya kun ji cewa lokacin da aka ce kuɗin hajji sun tsawwala an ƙara kuɗi, mai girma gwamna ya ba da gudunmuwar kowane mahajjaci ya samu gudunmuwar miliyan 1 domin ya samu sauƙi ya je sauke farali. Saboda ganin cewa sun yi niyyar sauke farali, amma abin kila zai fi ƙarfin wasu. Sai gashi mai girma gwamna ya cika ma kowa, da mai ƙarfi da mara ƙarfi, ya cika ma kowa miliyan ɗaya ɗaya. To ashe ko ta wannan fuskan da taimaka masa fuskan addini, to kaga abu ne na a yaba ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma wannan ƙoƙari kuke yi na ciyar da jiha da abinci, shi kanshi ƙoƙari ne wanda na tabbata in Allah ya so mai girma gwamna ba zai ƙyale ku ba, da yake an san shi da taimakawa da tallafawa ta kowane fanni.
Alhamdulillah, kaga ni yanzu in nace in buɗe ma ƙaura, zaka ji mamakin buɗewar da zai mata shi.
Ai na san wanda
Zaka ji mamakin buɗewar da zai ma ƙaura, amma abin ga da ya ɗauko na alheri da shi kai, muna fata shi zama muna weapon na 2027.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna fata shi zama muna makami na 2027, kuma zai zama insha Allah.
Haka. In Allah ya so ya yarda.
Don shi an ka ce alheri ba shi faɗuwa ƙasa banza.
Sosai.
Ka gane ma'ana?
Sosai, alhaƙiƙa.
To shi na ya kawo waccan wagga da muke cikinta.
Haka.
Kuma insha Allahu muna fata alherin nan shi koma kawo mana ta 2027 in muna da.
Allah shi yarda, Allah shi yarda.
Duk abin da ka ji na faɗa ma game da ƙaura, rabi ɗaya na zan faɗa ma.
To.
Matsala ta shinkafa.
Man Shehu, kasancewa kai
Zamantakewa ta da abokai da sauran 'yan uwa da sauransu, za ka ji mamaki.
A shi wanda in ka ce za ka fayyace halin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kusan ce littafi za ka yi ba kammala ba. Idan muka dubi irin yadda abubuwa ke wakana a cikin jihar nan, alhamdulillahi, talakawa sun ga canji sun kuma ga sauyi. A naku ɓangare, wani kira za ku yi manoma domin su ma su ba da goyon baya saboda ƙara samun nasarorin cin gaban wannan tahiya?
Ɓangare namu, ɓangare na manoma, dama ka san shi mutum kyautata ya. Alal misali, yanzu Kebbi babu PDP, babu APC. Saboda mi?
Saboda kyautawa.
Kimantawa. So ko yanzu in Allah ƙaddarci mai girma gwamna ya ji kukanmu, ya saurari maganganun da muka game da yanayin Kabawa, babu mamaki da bakin kila sadda za a fara rabon nan, inda magana za ta kai talakan da zai ji sauƙi ga rai nai. Ka gane mana, wanda yanzu ina sayan rabin lita 3,700 ko da 800 ko wasu wurare 4,000. To in ya ta ya, I mean, rabin galan nika so in ce, in ya sai rabin galan 3,400 ko 4,000, ka gane mana, to wata in shi mai girma gwamna ya kawo mai wata hanyar da hika zuwa ya sai rabin galan ɗin nan naira 1,500 ɗin da shike ko 2,200 ɗin da shike, mi ka ji za a kwashe?
Ai shikenan.
To girma gwamna ya shigo cikin lalura ga ta Kabawa.
Domin ka gane ko, wato tallafawa manomi ba manomi kaɗai tallafawa ba, al'umma ce gaba ki. Domin ka ga misali, idan manomi ya yi noma da tsada haka, ana sayan mai da tsada, ana sayan komi da tsada, ya za ka tsammani shi kuma ya sayar da abinci da sauƙi?
Ya za a yi ko?
To amma kaga Idan.
Saboda abin bai ba.
Idan aka tallafa suka samu wannan sassaucin, shi zai sa shi ma abinci sassauci a kasuwa. Kaga kenan a ta wannan fuskan ba manomi kaɗai ba, gaba ɗaya al'umma aka taimaka ma.
Shi ai da ka tallafa ma manomi ga ƙasa, ka taimaki ƙasa gaba ɗaya.
Insha Allah.
Saboda manoma suna ɗauke da ƙasa. Ka gane mana? Manoma suna ɗauke da ƙasa.
Rayuwa ba ce sai da abinci.
Ka ji magana ji. To ita ko shi ko abinci hakin nan da aka tanadi shi ko bai yi sai da ruwa.
Haka.
Shi yasa ka ganin sadda ruwan rani bai to mana iyakan mu da noma sai ga damana. Yanzu da Allah ya kawo wani alheri na daban. Alal misali yanzu ba gona Atiku da ya wuce ya samu ɗaukaka ta gehen shinkafa ba?
Eh.
Eh?
Haka.
Har ana ce mai sarkin noman Najeriya.
Haka.
To da Allah ƙaura ka to ka zama mana sarkin noman Afirka.
Wannan kamar
Ka taho don da zarar Allah ya ƙaddarci wagga ta shiga, manoma sun ka ji sauƙi. Yanzu haka akwai shinkafa da ko yanzu ko gar muke cikin ta yanzu tana iya kwana 40 ba ta nuna ba. Ka gane mana?
Akwai sauran aiki kenan.
Akwai shinkahi waɗanda yake duk cikin azumin gama an kai da shansu. Kaga akwai sauran zango.
Akwai sauran zango.
Su kaga in Allah ya ƙaddarci ya shigo ya taimaka ma manoma an ka samu ci gaba, wallahi alhamdu zuwa gaba ijiya ɗaya za mu yi.
To Allah shi taimaka.
Amin ya Allah.
Allah shi ƙara ba mu nasara. Haka masu sauraro, har ila dai muna cikin wannan fadama ta Dukku, inda muke tattaunawa da manoma dangane da irin tasu gudunmuwar za su bayar ta fuskan bayanai akan irin nasarori da kuma ci gaban da aka samu a jihar Kebbi lokacin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a tsawon shekara ɗaya kacal da ya akan karagar mulki, wanda idan aka duba ayyukan da ya aiwatar, to kamar yadda ji wata mawaƙiya takan tana cewa gwamna kamar wanda ya shekara 8, to ba 8 ba, kusa a ce ko wanda ya shekara 10. Idan aka dubi fasalin birnin Kebbi da kuma jihar Kebbi baki ɗaya ta kowane fuska, to alhaƙiƙa ana ganin cewa an yi abin a yaba kuma abin a tawa gani. Ga mu tare da wani manomi shi ba ya suna?
Sunana Abubakar Jikan Ladi.
To Jikan Ladi. Jikan Ladi, kasancewanka manomi, ka dai kamar muke tattauna da abokan aikinka manoma da ke cikin wannan fadama ta Dukku, kai kuma wani haske za ka ƙara?
Da fatar dai muna wa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu fata alheri da samun wannan nasara da ya yi na cika shekara ɗaya na hawa karagar mulki. Ayyukokin da ya yi, to mu kusan mu ce ba shekara ɗaya ba, ya yi kusan wanda shekara 10 yana yin wani aiki. Don saboda alfinin da muka gani na gyara jihar ga, na gyara ƙasa, na gyara gari, to mu ne mai fata alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Ba gona ba, mu ne mai fata Allah ya kai shi ga shugaban ƙasa mu ƙara jin daɗi. Kuma sannan muna roƙon Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, abin nan da ya saba tallafa muna mu manoma, to mu ne mai fata alheri ya ƙara tallafa muna, don ko wanga abu bai san da shi na ba, da ya san da wanga abu da wanga matsala ba ta ko samuwa. Muna roƙon mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, ya tallafa muna ta hanya ta gaugawa dangane da mai fetur. Yau shine a babban matsalar mu. Fetur. Muna fata alheri da cewa taimaka muna.
Allah shi yarda.
Amin, amin.
Lalle hakika kamar yadda ka ambata, mu kanmu sai mu ce mai girma gwamna bai san da wannan matsalar ba, dan da ya san wannan matsalar da tuni ya ciwo kanta insha Allah.
Gaskiya.
Domin san mutum ne mai kishin jiha, mai kishin talakawan jiha, mai kuma tausaya ma al'umma. Ganin cewa idan aka samu naƙasu ga abinci, to kusan a ce an samu naƙasu kowane fanni, domin rayuwa ba ta yi sai da abinci. Sannan kuma manoma da kuke ƙoƙarin ku ga cewa kun noma, kun kai, kun samu na ci, ciki za ku yi kyauta, ku yi zakka, har ku fita ku sayar kasuwa. To ashe ko in ya zan kun noma shi da wahala, to a hakika ko an kai shi kasuwan ba zai sauƙi kamar yadda talaka zai iya samu cikin sauƙi shi ma ya ciyar da iyalinsa ba. Saboda kuma muna fata mai girma gwamna zai ji wannan saƙo naku, kuma bi iznillahi zai yi abin da ya kamata, domin sanin kowa ne gwamna na al'umma ne, al'umma kuma nashi ne.
Ƙwarai mun sani gona na al'umma na, kuma gona na talakawa na, kuma gona bakin gwargwado na yayi kowa da kowa bakin gwargwado insha Allah. Muna roƙon. To idan za a nemi shawara ta, ni dai shawara ta abin da nika buƙata, gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya samu gidajen man da ya keɓe muna, inda aka cewa wannan gwamna ya keɓe shi na don manoma masu noman shinkafa na jihar Kebbi. Kowane gehe a sanga inda manomin wuri kaza zai sha mai.
Haka.
Eh.
Wato kuma an sa tallafi kenan.
Eh, insha Allah.
Ba wai shan kaɗai ba, an sa tallafi.
Eh, gaskiya kuma haka nan ne wallah.
Insha Allah.
To, Allah shi kyauta. Har ila yau a cikin wannan fadama ta Dukku, yanzu ga mu tare da wani manomi wanda shi kam mun tarar kusan a ce ya soma girbi, domin ga shi ya fara yankan shinkafa. Daga farko malamin, ya suna?
Ni Muhammadu Bello nake.
Muhammadu Bello.
Muhammadu Bello nake.
To Muhammadu Bello, gashi mun ga kai kan kasa shinkafa har ta kai ga yanka. Gashi kana yanka. Misali, to ka shinkafa da kasa wace iri ta, miya sunanta?
To gaskiya ya Hajji Kusa ka ce mata.
Hajji Kusa.
Eh.
To wato abin da ka cewa noman yanke talauci. To ita musamman Hajji Kusa.
Lalle Hajji Kusa ka ce mata.
Kenan tana da aukin buhu.
Tana da aikin ƙwarai da gaske.
To misali, yaya wajen yaya kwanakinta ko saurinta ko ta wajen shukawa zuwa girbewa?
To sannan ne sannan sa ta 6 ga watan 1. Eh, nisa ta. 6 ga watan 1 nisa ta.
Yanzu yau ga kusa ga
Jiya 2 ga watan 4. Watan 5 kai, watan 5 jiya ni fara yankata. Eh, gaskiya.
Wato kenan yankin sare kusa a ce wata dai 3 da yan kwanaki kenan.
Ƙwarai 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 ƙwarai, haka kai.
To Malam Bello, gashi kai kam kusan a ce duk da yake an cimma tsadar fetur da sauransu, gashi kai kam har Allah ya kaddara ka cimma girbi. Yanzu misali na kwatanta farkon sa ta zuwa yanzu, kace kimanin wata 3 da 'yan makonni. Kana kiyasta abin da kashe kayan ta kai ka?
To abin da kashe gaskiya shi na da yawa ƙwarai da gaske. Abin da an kashe gaskiya kaya a cin mata ba, to kuɗi suna kai kila he da 100,000.
Haka.
Gaskiya.
Sama da 100,000.
Kuma ga da matsalar mai ɗaya kawai.
To duk da kina ga akwai wahalar fetur, amma kai gashi mun ko injin kunne gona kai, ina kake san fetur?
To black market ya samu.
Black market.
Ya samu.
A nawa?
Lita 130,000. To ne 300,000.
300,000 black market.
Black market.
Amma dai tsohon sai na ko?
Tsohon sai na tun kwanaki na.
Haka kam, to ina To dama ce dubar ka.
Ni sai mai dama ni da aje. Ko shi dubara.
Ka sai da dama ka tun
Amma gaskiya na black market na.
Haka.
Eh, haka yake gaskiya.
Masha Allah. To yanzu ga shi wasu yan uwa abokan aiki manoma sun gamu da matsalar rashin fetur, ba su yi dabara irin wanda ka yi ba kai, ko ba wai ba su dabaran ba ne, ka san ƙarfi ba guda ba.
Wani bai da abin gaskiya.
Haka.
Gaskiya wani bai siya a abin, sai dai kullun duk da ya kokoto sai ta dan so lita 2 ko lita 3 to ya watsa.
Haka.
Gaskiya na. Haka abun ka taya.
To masu irin wannan matsalan, gashi an cin matsala ta rashin fetur har ta shinkafa suna bushewa.
Gaskiya.
Wasu kuma alhamdulillahi ga tunan ta yi gwargwaro, masha Allah. To wannan masu matsala ta shinkafa su fara bushewa, me fatan ka da su?
To wallahi su kan suna buƙatar taimako fiye da kimani. Don gaskiya sun samu matsala ƙwarai da gaske. Don ta wani mata da iska gaba ɗaya, ko an ba da ruwa wata ba ta tashi. Wata ko an ba ta ruwa ba ta tashi. Zara ta riga ta ɗau iska. An ka buga iska ta sha iska. To inda duk ta fara biɗar ruwan babu ruwan nan. To da ba ko kasa ruwa ba ta tashi.
Shikenan.
Shi ta samu matsala.
Asha.
Lallai ta shinkafa haka take lallai. Da duk ta tura kai tana yadda kan nan da sauransu. To zarar babu ruwa ana mata iska, wuri ya bushe. To gaskiya ko da ba ko kasa ruwa, inda ta samu yan kwanaki babu ruwan ga, to matsala ta samu.
Allah ya sauka.
Ba ta cika kwara ta sosai.
Allah ya sauka. To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda ta kaya kenan a cikin wannan zantawa da muka yi da manoma a nan cikin fadamar Dukku. Sa'ilin da muka ziyarce su domin ganin yadda ake ke wakana duk a cikin wannan shiri na musamman dangane da cikan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shekara 1 kan karagar mulki. Mai girma gwamna ba shekara 1 kacal da ya yi kan karagar mulki ba, shekaru 7 da suka rage nan gaba, shekara 8, muna fatan duka Allah shi bashi nasara, shi mashi jagora, ya kuma ƙara mai ƙwarin gwiwan taimaka ma al'umma ta yadda ko da gwamna baya nan, bayan ya bar mulki har koyaushe shekara 100 'ya'ya jikoki a nan gaba za a ga samun ayyukan da gwamna ya shuka na alheri. Fatan mu dai Allah ya taimaka, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.